Kaji. Jami'an sojojin Najeriya da kuma su kansu 'yan ta'adda 'yan uwan Bello Kacalla Turji sun fara waswasi a dangane da rasuwar Bello Kacalla Turjin. Duba da yanayin yadda jami'an sojojin Najeriya suka shiga cikin dajin Zamfara suka yaƙe shi, sannan kuma suka kashe kwamandojinsa bila adadin. Da yanzu haka wani sabon rahoto ya fita daga bakin shi kansa mataimakin shugaban a masu bawa Najeriya tsaro, wato dai hafsan sojojin Najeriya ta ɓangaren yaɗa labarai, ya fitar yanzu yanzu. Da ya fitar da rahoton yadda aka ragargaji shi kansa Bello Kacalla Turji, sai dai kuma Bello Kacalla Turjin an fara waswasi akan mutuwarsa ko kuma rayuwarsa. Wanda yanzu haka ba a tabbatar da cewa Bello Kacalla Turjin yana raye ba a cikin ƙasar ta Najeriya, sannan kuma yana raye a cikin dajin na Zamfara. Bayan da aka jiyo ihun Bello Kacalla Turji yana neman ɗauki a dangane da irin ragargazar da sojojin Najeriya suke mai a cikin dajin Zamfaran, sai kuma ya takura ya tsere da ƙafarsa, wanda ya dinga gudu yana neman ɗauki, wanda waɗansu daga cikin jami'an tsaron sojojin Najeriya suka fara waswasi akan samun sa da alburusai suka yi. Waɗansu kuwa ca suke yi babu wani alburushi da ya same shi, tun dai da ya ga an kashe kwamandojinsa, daga nan ne ya fara gudu, wanda ya fara gudu na neman tsira, wanda ya fara kiraye-kirayen 'yan uwansa akan cewa su zo su taimake sa, 'yan ta'adda su fitar da shi daga cikin irin halin da ya shiga ciki, wanda babu wani ɗan ta'adda da ya amsa kira wajen ganin cewa ya zo ya taimaki Bello Kacalla Turjin. Sai dai kawo yanzu bayan da wannan al'amari ya faru ake ta neman Bello Turjin, har yanzu ba a san inda Bello Turjin ya yi faɗuwar ɗango ba. An nemi Bello Turjin sama ko ƙasa an rasa. Wannan ne dalilin da yasa ake ganin cewa lallai babu shakka Bello Turji ya riga da ya riga mu gidan gaskiya. Wanda a yanzu haka wasu masu kafafen sada zumunta masu yaɗa labarai irin na propaganda sun fara surutu akan cewa Bello Turji Kacallan ya riga da ya rasu. Dai kuma babu wata hujja ko kuma wani dalili da yake tabbatar da cewa wannan dai Bello Turji ne kuma ya rasu. Nan kuma babu wani hoto da aka je aka ɗauka ko wani bidiyo ko kuma wata gawa da aka gani ta Bello Turji Kacalla a cikin dajin na Zamfara. Wato dai ya rasu. Da waɗansu suke cewa alburusan da aka daddasa mai ne a jikinsa har suka kai shi da mutuwa, wanda alburusan suka rutse a jikinsa duba da yanayin yadda ya rasa mai taimakonsa. Duba da yanayin yadda aka kashe kwamandojinsa sannan kuma aka ƙone sansanin Bello Turjin. Dai a yanzu haka a shi kansa daraktan yaɗa labarai na mataimakin shugaban masu ba da tsaro na ƙasar ta Najeriya ya tabbatar da cewa hakika har yanzu ana nan ana ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa an kawo ƙarshen Bello Turji Kacallan. Amma Bello Turji Kacalla a zahirin gaskiya irin harin da aka kai mai a cikin dajin da yake Zamfaran ba a kawo ƙarshensa ba. An dai bashi matuƙar wahala, sannan kuma Bello Turji Kacallan ya sha da ƙafarsa, wanda har manema labaranmu suka yi mai tambaya akan cewa to yaya kuma batun shi kansa wannan zance da ake akan cewa an kashe ɗan Bello Turji Kacallan na cikinsa, wanda ya kada baki ya ce ba su da tabbas akan cewa ɗansa ne, amma dai suna da waɗansu hujjoji da kuma waɗansu dalilai wanda suke nuna cewa ɗan Bello Turji Kacallan ne. Ne kuma su kullum 'yan ta'adda ba sa so su nuna rauninsu. Kullum 'yan ta'adda nunawa suke su ne sama da jami'an tsaron Najeriya, wato dai su ne sama da jami'an sojojin Najeriya. Shi yasa yanzu ba su taɓa cewa ɗan Bello Turji Kacalla ba ne. Wanda kuma dama wata sanarwa ta fita 'yan kwanakin nan cewar ɗan gidan ɗan uwan Bello Turji Kacalla ne shine aka kashe a wannan ba ta kashi da aka aiwatar. A daidai wannan lokaci dai shi kansa daraktan ba da yaɗa labaran na Najeriya a dangane da abin da ya shafi harkar tsaro ya tabbatar da cewa idan dai har ana muzuru ana shaho, wata rana za a jome. Ba da cewa waɗansu irin bayanai sun fita na cewar shi kansa Christopher Musa ya fitar da sanarwar cewa Bello Turji Kacalla ya fito yana neman sassauci a dangane da al'amuran da suke faruwa, sannan kuma yana so a yi sulhu, sannan kuma zai miƙa wuya. Duk waɗannan maganganu ne waɗanda shi kansa shugaban masu ba da tsaro na Najeriya, wato shi kansa Christopher Musa, ya bayyana. Sai dai kuma har yanzu babu wasu dalilai da wasu hujjoji da suke nuna cewa wannan maganganu daga bakin Bello Turji Kacalla shi ma ɗin suka fito. Da dai har yanzu ba a san inda Bello Turji Kacalla yake ba, ba kuma a ji ɗuriyar Bello Turji Kacalla ba. Ba komai ne yasa kuma mutane a waswasi da shiga wani hali ba irin na cewa Bello Turji Kacalla ya mutu ko yana raye.
Banda yadda Bello Turji Kacallan ya saba fitowa yana bayyana bidiyoyi irin idan an farmaki 'yan uwansa ko kuma an farmaki wani nasa. Idan muka duba da mutuwar shi kansa wannan shahararren ɗan ta'addan da aka kashe a wancan lokaci, wato dai Halilu Sububu, za mu tabbatar da cewa bayan kwana 2 shi kansa Bello Turji Kacalla ya fito ya bidiyo ya ce yana ta'aziyyar ubangidansu da aka kashe, wato dai ɗan ta'addan nan Halilu Sububu. Kuma yana ta'aziyyar irin su shi kansa Dogo Rabe da sauran 'yan ta'adda waɗanda aka kashe su a wannan ba ta kashi da aka yi. Dai kuma a wannan lokaci da ake ganin Bello Turji Kacallan shine aka kai wa hari, kuma har ake tunanin ya gaza a dangane da harkar ta'addancin nasa, ya kasa fitowa yanzu haka ya bayyana wa duniya cewa yana neman afuwa ko sassauci, ko kuma dai yanzu ne ma ya sa kafar wando ɗaya da ƙasa hukumar ƙasa Najeriya da kuma su kansu talakawan da ya saba kwamushewa. Da ya cewa a daidai harin da aka kai an samu nasarar kuɓutar da mutane marasa adadi a dangane da Bello Turjin waɗanda yake yayi garkuwa da su, wanda kuma an tabbatar da cewa inda aka kai wa Bello Turji Kacallan hari, tabbatar da cewa mazaunarsa ce, sannan kuma a nan ne yake fakewa yake aikata duk laifukan da yake aikatawa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma har ta kai ta kawo ga ganin cewa yanzu haka ana neman shi ruwa a jallo an rasa, duba da irin wannan gudu da ya yi. Wato dai Bello Turji Kacalla za mu iya cewa ya yi tashin goron zabo. Dai kuma ana ganin cewa ƙila waɗansu ne suka ɓoye Bello Turji Kacalla, ko masu madafun iko ne, ko kuma dai waɗansu ne daga cikin 'yan ta'addan da yake kiran sunansa a lokacin da ibtila'in ya same shi na kai mai harin da aka yi, ba zo sun taimake shi ba, sai suka kuma ɗauke shi suka ɓoye suna jiyansa. Duba da yanayin yadda aka jiyo ƙarar Bello Turji Kacallan, an tabbatar da cewa a raunace yake, wato dai a yunwace yake da buƙatar taimako a wannan lokaci. Wannan irin kukan da kururuwar na mutumin da ya sha wahala ne kuma aka illata, sannan kuma ya sha da ƙafarsa. Babu shakka a yanzu dai haka an rasa gane tabbacin cewa Bello Turji Kacalla yana mace ko kuma dai yana raye. Wannan dai lissafi ne iya na idan Bello Turji Kacalla ya bayyana ya ci gaba da sakin bidiyoyinsa kamar yadda ya saba a social media. Idan dai har ya saki bidiyon nasa, a nan ne za a tabbatar da cewa Bello Turji Kacalla gashi yana mace ko yana raye, sannan kuma ga irin illar da aka yi masa, ga kuma irin raunin da aka yi masa, ga kuma irin yanayin yadda ya kuɓuta da ƙyar. Wannan amsoshi da kuma waɗannan tambayoyi ga baki ɗaya suna gare mu ne idan kun ci gaba da kasancewa a tare da mu. Ma za mu ci gaba da bibiya a dangane da abin da ya shafi harkar taɓarɓarewar tsaro ta Najeriya da kuma harkar yanayin yadda ake bibiyar ɗan ta'addan za a kashe shi, da kuma yanayin yadda shi kansa ɗan ta'addan yana raye ne ko kuma yana mace, da kuma yanayin yadda shi kansa ɗan ta'addan yake cika baki. Za mu ga cika bakinsa ya yi mai rana ko kuma dai bai yi mai ba. Za mu ga menene dai duk abin da yake faruwa, za a yi sulhun da ɗan ta'addan ko ba za a yi ba. Wannan tambayoyi ne waɗanda ya kamata a ce kun bar mana, kuma mu za mu zo muku da amsar su insha Allahu. Kada ku dai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu. Mun yaɗa propaganda ba ta tare da wannan tasha ta mai albarka. Masu sauraron mu ne da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran a koda yaushe. Kannywood TV taku ce, tamu ce, masu sauraron mu na yau da kullum. Muna jin daɗi yadda kuke kasancewa a tare da mu.